Tsohon gwamnan jihar Bauchi da gwamnatin tarayya Abubakar Ikara. A kasa suna cin abinci. Cikin masu wannan magana akwai Kabiru Gombe, akwai Ibrahim Kasuwar Bacci, akwai wane, akwai wane. Wallahi tsakanina da Allah ban san wannan magana ba.
Sai to bismillah. Da Allah a yi tambayar a taƙaice, kuma duk tambayar da ba ta da ma'ana a yi haƙuri da ita don Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya na ga malam game da wani abin nan da muka ji yana ta yawo a waya na wani mitin da aka yi a gidan Umar Hassan. Ina tunanin ban san ko malam ya samu labari ba ko kuma wani abin nan, me gaskiyan al'amarin?
Mai tambaya yana tambaya kan wani kaset da aka zauna gidan Sheikh Umar Hassan Imam na Rimi Kwaleji aka ci abinci. Ana cikin cin abincin a gurin akwai Malam Kabiru Haruna Gombe, akwai wani matashin malami a cikin garin Kaduna ana ce mai Malam Ibrahim Kasuwar Bacci, akwai kuma wani wanda ake kira Aliyu Jamfalan, abokin wasa ne wajen marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara da wasunsu. Sai suka zauna ana cin abinci, sai aka ɗauko tarihi na ni kaina tuku, aka ɗauko labarin gidana lokacin da mahaifiyata ta rasu. Vice President a yau Namadi kenan, lokacin yana gwamnan Kaduna, ya zo min ta'aziyya. Da ya zo ta'aziyya sai ya ga falon da muka zauna, sai ce, "Ah, nan malam me kake ginawa?" Wasu 'yan karambani suka yi suka ce laburare ne, alhali falo ne na zaman jama'a. Nan take ce to ya yi alkawari zai gina mun gurin. Sai ya kira wasu ma'aikatansa ya ce a zo a same ni a yi estimating kuɗin, a gaya mashi zai ba da kuɗi a yi mun aikin. To daga nan aka ɗauko wannan labarin, sai aka ƙirƙiri wata ƙarya, sai aka ce wai bayan an yi haka sai Sheikh Abubakar Imam Ikara wanda ya na kabari, aka ce wai sai bai ji daɗi ba, haushi ya kama shi, sai je wajen gwamna, sai ya nuna mai to in gurin nan fa Malam Iso gida yake gidawa, in ka ce za ka gina mashi mu ma duk sai ka gina mana. Saboda haka an yi total za a kashe miliyan 9 kamar yadda mai magana yake faɗi. A ƙarshe sai gwamna ya rarraba ma wa'innan manyan malamai miliyan 1 ya bayani ya ce ni ba a ƙarshe na tashi ba komai. Sai to bayan ya kai wannan sai ce wai daga nan ne sai ni kuma na kullaci Malam Abubakar Ikara, sai ina jin haushin shi, shine aka haɗa kai da ni da Ahmad Ma'azu, tsohon gwamnan jihar Bauchi, da gwamnatin tarayya Abubakar Ikara. A kasa suna cin abinci. Cikin masu wannan magana akwai Kabiru Gombe, akwai Ibrahim Kasuwar Bacci, akwai wane, akwai wane. Bayan an yi wannan, Allah bisa ikonsa, ma ya kunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adana min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Sai ga abin da aka yi ɗin nan a wannan gurin, ɗaya daga cikinsu ya yi rikodin duk abin da aka yi. Ana yin wannan rikodin sai ga kaset a hannuna. Cikin dare aka kawo, ina gama sauraron kaset, gari na wayewa na ba wani yaro na ce a je a mai da wannan kaset CD plate a buga guda 500. Na ce kuma a raba kowa ya ji. Kuma na ce a tuttura ma mutane a waya su ji. Kuma duk an yi wannan. Wallahi billahi duk wanda ya samu wannan kaset asalinsa daga gidana ya fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، لا عدوان إلا على الظالمين. Uwa, shirinmu na Izala a jiya da kuma yau. Kun ji dai daga bakin mai ita, Sheikh Sambo Rigachikun. Karka ce tsakanin Izala da ɗan ɗariƙa. A'a. Karka ce wannan abun tsakanin ɗan Izala da ɗan Shi'a ko Bakadare ko Kalakato. A'a. Wannan tsakanin ɗan Izala tsakanin su. Shi yasa Allah ke cewa wa tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ka dubi yadda suke wa junansu makirci, ka dubi yadda suke wa junansu hasada, kiyayya da gaba. Yanzu shi wannan mutumin gwamna ne ya zo gidansa ta'aziyya, shi Sambo Rigachikun. Ya ga ya ɗan yi foundation zai yi aiki, sai ya tambaya meye ne malam, sai wasu suka ce lebura. Sai ya ce to zai gina masa. Sai ne shi Ikaran ya ji ya samu gwamna bai ji daɗi. Nan fa gidansa zai gina, in ka gina masa duk mu ka duba bakin ciki da hasada. Wai daga nan ne shi ma Malam Sambo Rigachikun ya ci Ikara, suka hada baki da gwamna da gwamnatin jiha suka kashe shi. Wannan fa karka ce tsakaninsu fa. Kuma a gurin da ake maganar su ya faɗi sunayensu, su Kabiru Gombe, su waye, su zauna suka yi wannan hira. Shi yasa uwa musulmi, kada mutum ya yaudari kansa cewa wannan abun tsakanin kiyayya ce, hasada ce tsakanin Izala da ɗarika wani. A'a, mu ba ma gaba da kowa, ba ma kiyayya da kowa, kuma a ƙasar nan kowa ya san muna zaune lafiya kalau. Bullar Izala ce ta kawo ƙasar nan duk wata fitina. Suka kafarta kowa, suka mushirintar da kowa, suka zalunci kowa, suka zalunci kawunansu, suka zalunci addini, suka raba kan al'ummar musulmai. Suka ce ba za su bi wannan sallah ba, ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba. Saboda haka in ba kana tuhuman 'yan ɗarika, to wani haɗin kai da zai yi da wani, wani haɗin kai zai yi da wani? Shi fa wannan mutumin nan, shi ɗan ɗarika bai ce ba zai bi kowa sallah ba, bai faɗa, bai kafirta kowa, bai mushrikantar da kowa ba. Abin da zai baka mamaki din shine su ya su da suka tafi har yau ba su, tun a ya sa muka ce ajiya da yau, tun ajiya din ba su rabu lafiya ba, ba su rabu lafiya ba. Shi yasa muka kawo muku izalar jiya da yau, izalar jiya da yau. Wai shin sun gama lafiya jiya din? Shin yau din sun gama lafiya? Su gama lafiya. Wannan shi ne halin ta kiyayya, ta hasada, ta gaba tsakaninsu. Irin sharri da aka zama kulla a gidan Ahlus Sunna, ana cin abinci aka sako kaset din Sheikh Sambo Rigachikun cewa su suka yi dalilin kashe ɗan uwansu Ahlus Sunna Ikara. Duk ta tabbata da aka yi akan mutuwan Ikara duk kowa ya sani a ƙasar nan. To gashi ne da inda aka bullo aka ce shi ne saboda ya je ya yi masa tumbunci Wajen gwamna yake gina masa sai ya kullace shi. Shine suka hada baki da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙasa aka kashe shi. Shi kuma asali Ikaran shine hasadan ya motsa da gwamna ya ce zai gina masa library, shine bai ji daɗi ba, ya je ya samu gwamna ya lalata. Ya su ya suru. Ya sa Allah ke cewa wa tahsibuhum jami'an shatta. Za gan su kamar suna tare, za ga kamar suna yan a'a, kowa bai ya son wani, dukkan su ba sa son juna. Tun daga su Abubakar Gumi har ka dawo kansu Samaila Idris ba rabu lafiya ba. Kuma duk na sa muku kasa kasa muku kuma ku sake jin wannan kaset.
A ce mutum ya ce dalilin rabuwar izala shine kaji ana cewa izala 1 ko izala 2, wai saboda wayannan suna cewa assalamu alaikum, ya zama yayi izgili da wannan kalmar. Wanda ya izgili ina addinin shi? Sai izgili da ita yace su kuma kenan, yace abin da yasa suke sallama biyu shine ake ce musu izala 2. Malam, dalilin rabuwar izala kenan? Kuma lokacin da izala aka kafa izala, ni mahaifina yace lokacin na shiga shekara ta biyu da haihuwa, yanzu kafa izala da aka yi a stadium ko ya zama naje kenan, shi ma ko bai girman ba. Shi wanda ya wannan maganan bai girman ba. Dan Sheikh Hamza Adam Abdulhamid shi ya mishi signing a takardar shi na primary school. To wannan maganar da aka ce ga jama'a a yi hakuri, me ya raba izala? Ga manyan malamanmu, me ya raba izala, kuma me aka faɗa akan dalilin raba izalan? Shine matsalar abin da ya shafi shugabanci. Sheikh Ismail Idris ya zama mamu, ko ba haka aka ce ba? Wayanda duk suke under 30, mutumin da bai kai 30 ba bai san wannan abin ba, ko sun sani? To amma me ya faru? Daga baya aka zo ya zamanto saboda me duk hadisan sun inganta, da wanda ka bi yayi sallama ɗaya ko sallama biyu, wanne ne babu hadisi? Wanne ne babu hadisi? Da kama hannu da sake hannu, wanne ne shi ma babu hadisi? Wanne ne kuma in kai za ka yi kabaliya ko ba'adiyya? A cikin wanda ya sallama ɗaya zai yi kabaliya saboda bai yi biyu ba? Wanda ya sallama biyu zai yi kabaliya ko ba'adiyya saboda bai yi ba, bai yi guda ɗaya ba? Wanda ya rike hannu in ya idar zai yi kabaliya ko ba'adiyya?
A yan uwa, kun ji dai ko? Ga ta yanzu wannan kuma da dumi ɗumin ta sababbi ne wayan. Wannan in ba ku manta ba na sa muku kaset ɗin Kabiru Gombe a wancan a karatu. Yana cewa dalilin da aka ce Izala 1 suka ce kai su Izala 2 suka ce sun yadda. Kun san dalilin Izala 1 da Izala 2? Suka ce a'a, dalilin Izala 1 da Izala 2 shine Izala 1 in aka ce shine masu assalamu alaikum sallama ɗaya a sallah. In aka ce Izala 2 shine masu cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce wannan shine ma'anan Izala 1 da Izala 2. Shine yanzu wannan kuma ya fito yake yi wa Kabiru Gombe raddi. Na Yesu Yesu kenan. Ya sa har duniya shi Allah su saula. Sai da na kai muku a wancan karatu. Da suke haɗe sallama biyu dukkansu suke yi. Da suke haɗe dukkansu kabdu suke yi. Suna rabuwa sai wayancan suka ce to ya za a yi a bambanta su. Sai suka ce to su wayancan suka ce su ba ruwansu da wannan sunan ma, a kabdu wata sallama biyu. Wai a nuna bambanci tsakanin izalan Kaduna da izalan Jos, kuma ka ce izalan Bush da izalan Saddam. Wannan ba shine dalili. Amma kafin su rabu duk sallama biyu suke yi, duk kabdu suke yi, da abubuwa da yawa da suka caccanja. Yanzu wannan amma a sake ji.
Domin da yawa idan mun faɗi maganganu akan Malam Kabiru Gombe, sai wasu su ɗora ganin kamar muna adawa ne da shi, wanda kusan duk wanda ya san Kabiru Gombe, na farko dai ya san mutum ne maƙaryaci, na biyu ya san mutum ne mai murɗa zance, ga ainihin haƙiƙan yadda abu yake, amma zai lankwashe shi ya juya ya zuwa ga tashi fahimta kuma ta da gangan. Sannan a jiya ina sauraren wani karatu nashi, ko in ce wani bidiyo nashi da ya yi a cikin garin Gombe. Na ji an yi masa wata magana ko tambaya dangane da abin da ya shafi, ko yana karɓa amsar wata tambaya da aka yi musu akan cewa me yasa ana ce musu Izala 2 kuma suka yadda da Izala 2, mu kuma ana kiran mu Izala 1. Sai ɗaya ce abin da yasa haka saboda su suna sallama biyu ne. Kun ji wani murɗa zance? Su suna sallama biyu, shi a dalilin da yasa aka kiran su Izalatu. Mu kuma saboda muna sallama ɗaya shine ake kiran mu Izalawan. To mu ɗauka haka ɗin ne. Har ya ce Allah ya kashe su ya tabbatar da su a Izalatu. To da farko Malam Kabiru Gombe, tambayar da zan fara yi masa. Shin Malam Kabiru Gombe duk bincikensa bai binciko, bai leƙo cewa hadisan da suka yi magana akan sallama ɗaya hadisai ne mutawatirai waɗanda sun fi hadisan da suka yi magana akan sallama biyu ƙarfi? Shin Malam Kabiru Gombe bai san da wannan ba? Muna tambaya, amsar da zai bamu ita za ta nuna muna ko kuma za ta gwada muna yadda za mu biya masa karatu. Tambaya ce.
A taƙaice dai
Idan sahabbai suka
ga dai shine wayannan mutane wai ka zo ka ce za ka haɗa kan musulmai, to kaga ya za ka yi ka fara daga ina za ka fara? Ya sa amma idan mutum ya ce, Hausa zaka ce idan mutum ya ce zai haɗiye gatari, sai ka riƙe masa kotan. Yauwa, sai ka riƙe masa kotan, Allah ya ba da sa'a, sai ka yi masa fatan alheri. Amma dai mun san cewa yana da jan aiki, sannan kuma zuwa wajajen shehinai da waye waye duka ba shi ba ne. Alhamdulillah, ba mu hasada da kowa, mu kafirta kowa ba, mu shirkantar da kowa ba. Iya in mun yi magana mutum ya yi mana abin da ba daidai ba ne muka rama. Kuma wannan a addini Allah ya ba mu dama. Allah ya ce fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Saboda haka in an yi maka karama, in wani ya kafirta ni, zan fito ni ma in kafirta shi, saboda ramawa na yi. In ka ce shehi na Tijjani ko Shehi Ibrahim ko wani shehi na ka ce kafiri ne, ni ma kana da shehi, zan fito in rama. Wannan kuma Allah ya bani dama, Allah ya bani dama wannan. So amma matsalar Nigeria kowa ya sani, matsalar addini kowa ya sani, a daina wani rabe-rabe, a'a kaza kaza, duk wannan ba inda zai kai mu. Amma da inda mutum yana gani wannan hanya ce da za ta bulla, sai ka ce Allah ya adabo a sauka lafiya. Dai wayan nan wanda tun daga farkon su har zuwa yau cin dunduniyar juna su suke yi, ya addini zai zama? Kuma duk wanda ya sani wannan abu ne ba wai dan addini ake ba, dan kowa personal interest na shi ne. Bari mu sa ta ƙarshe.
To wanda bai san illa ba ne, shi wannan yaro yana ta kwazazzabansa, yana shirme saboda duniya tana kansa, amma ni na tausaya masa ne. Domin ka san gaskiya ka take, ka zama kai ne kuddaru a cikin su, su rinka turo ka kana zagin dattijo mai shekaru irin wannan da furfura, wanda ya ma addini aiki, ya je gari ya musulunta da mutane gari gaba ɗaya. Shi in a ce a kawo mutum ɗaya tak da a ce ya fahimci sunna sanadin wa'azin sa babu. Babu. To ni na tausaya maka wannan abubuwan da kake yi. To bari in gaya muku, za ka ji maganganun da ake yi. Wannan ba da ya kawo bayani ya ce in ya zo zai ce, ah, Imam ɗin da ake magana, in dai aka ce wannan shugaban ka na addini, to mukaddara din ba malam ne kaba izalar ba, wai shugaban izalar da farko?
To wannan da ita ce izala. Kuma duk ita ce masifar addini a yau a Nigeria, ita ce masifar addini a duniya. Saboda Ba za mu bi kowa sallah ba. Ba za mu muna zama da kowa, za mu yi mu'amala da kowa. In kai mana mujamala, za mu yi maka mujamala. In ba kai mana mujamala ba, ba za mu yi maka mujamala. In ka kafirta ni, ni ma na san dalilan. Kawai iya abin da ba za mu yi maka ba mu shine ba za mu yi maka sharri ba, ba za mu yi maka kage ba. Amma in ka zagi Shehu Tijjani, in ka zagi Shehu Ibrahim, in ka zagi Shehu Naina, ni ma na san shehunka Ibnu Taymiyyah, na san Bin Baz, na san Abdul Wahhab, dukka na san su. Kuma na karanta na gani abin da suka yi, abin da aka gaya musu na karanta na gani, kuma zan fito ba tare da sharri ba, ba tare da kage ba. Wannan shine kadai. Subhanakallahumma astaghfiruka wa sallim nabiyika rasulika wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun.